Gari ya waye.
Tabbas kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryenmu na wannan rana, da fatan dai za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. A daidai wannan lokaci dai ina tare da abokiyar aikinmu Maryamu. Kin ce da ce miki Maryamu? Haka sai na faɗa miki.
Masu kallo, good morning. Ni ba na son Maryamun nan.
Ba kya son mu ɗan koma ƙauye?
Ba na son Maryam. Ya za ku mai da ni 'yar ƙauye?
Da ɗan daɗi ai. Ah no, ai ko daga kallon ki kowa ya riga ya san babu wannan ƙauyancin a jikin ki.
Shi yasa Mustapha yake cewa Mera 'yar gayu. Shi ma dai ba na so.
Yawwa, yawwa, kin ga ya ɗan haɗa ai da mai roƙin gayu.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau Maryam, ya gida?
Ya muke, ya yau?
To mun gode Allah.
Ga mu a ranar Laraba.
Laraba ta bawa ranar samu. Allah ya ba mu sa'ar da ke cikin wannan rana.
Laraba ta ba. Amin, amin, amin ya rabbi.
Na'am.
Wato na ji daɗi da ya kasance tare da ke za mu tattauna yau.
To ina jin ki.
Akwai wata muhawara da ake yi, ana cewa wai su waye suka fi iya soyayya, samari ko dattijai? Ma'ana waɗanda suka ja shekaru ko kuma 'yan zamani na yanzu.
Ah.
Su waye suka fi iya soyayya?
To gaskiya bari kin sa ni a ɗan wani tight corner.
Eh,
Ina ganin gaskiya ba zan ɗauki side a nan ba. Kin san dama shi soyayya it depends on wanda kake soyayya da shi.
ƙwarai da gaske.
Ba daga gender ko kuma age ko kuma ina so ana cewa da age ɗin yana playing role.
Kawai dai aka ce gaman jini ne ko?
Na'am, kin gane, amma still ba a ce saboda shi tsoho ba ne ba kuma shi matashi ne. Kowa dai yana lane din shi. It depends on wanda da kake soyayya dai da shi a wannan lokacin.
Yana lindin shi.
Kin san akwai wani kuskure da wasu mutane suke yi. Sai a ce ai mutane daga wane kaza ba su iya kula da mata ba, ko kuma a ba daga nan ba ne, daga wannan personality din ne.
Haka ne.
Ya zama na mutane sun ga ganewa akan wannan personality din, ba saboda ya fita daga nan ba ko daga nan ba ko shi tsoho ko shi yaro ba ne.
Ko kuma daga nan ko shi ya.
So gaskiya ni kika bar ni, kowa dai a lane din shi yake.
Amma fa akwai wanda za ki ga fa manya ne amma sun iya soyayya, ba za ma su yi miki kamar yadda wai yaro da gaske fa.
Really?
Sannan kuma akwai samarin da za ki ga kina expecting za ki ga sun da samari ne 'yan zamani haka, za ki ga soyayya a tattare da su, sai kuma ki ga gaba ɗaya dai sai a hankali.
Ko shi yasa matan suke whip din ne?
Wasu kuma samarin za ki ga, ni ban sani ba ko dan wanda suka manyantan akwai hankali da experience na rayuwa, za ki ga samarin soyayya ta su dai an dan shigo da sai a hankali, ke gane ai.
Yi wasa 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 a kai? Eh.
Amma kuma akwai saurayin fa da za ki ga
Kin san Maryam, akwai wasu matan da su definition ɗinsu na soyayya fa canji fa. Eh, shine definition ɗin soyayya ɗinsu.
haka ne. Ai ba wasu za ki ce ba, cewa za ki 'yan mata da yawa.
Yawwa, kusan duk haka ne.
Eh.
So kin ga shi kuma tsoho, to dama me zai maka in ba wannan canzin ba? Ya kula da kai, ya baka kuɗi, ka yi tambaye kaza, ka yi tambaye 10,000, ya baka 20,000. Shi kuwa saurayi dama ya fita ya nema da struggling din shi, ya kai yana ƙoƙari ya dan yi building life din nashi, ya je kai kin ce 10,000, ya baki dubu biyar.
To kin ga kuwa. Wallahi ana building career.
So suna iya using wannan balance din su duba, ni baya suna ma shi sa ya bar 5,000.
Eh.
To shi kuma tsoho
Gaskiya, amma kuma akwai wata ƙawata ko in dai kana da kuɗi, kana dai da kuɗi, ba ruwanta da shekarunka, ba ruwanta da kana son ta ko baka son ta, ka gina mata tamfatsetsen gida da motoci da waye, wallahi ka je can.
Kenan ita shine ra'ayinta.
Ita shine ra'ayinta.
Kuma kin san gaskiya aure is more than that, ko kuma ce soyayya gaskiya is more. Shi yasa muke dan samun kaman issues.
Sosai fa.
Ba kan mu duba kaman material abubuwan da za a samu zamantakewa wannan auren irin ba sani ba.
Of course.
Yanzu akwai wata da na same ta, irin matashiya ce, muna hira haka da ita, ta ce ni wallahi anti mu kawai in yi auren ma ni in shiga sai in fito. So ta ma riga ta nemi exit way ɗinta ma kafin ma ta shiga.
Kawai. Eh.
Sai ce mai sake kai wannan tunanin, ai ni kawai ina ganin kamar yanzu kawai a bani wannan sunan ne na taɓa yi. Ya ce ke kina son ki ce a ke ba zawara ce?
Kawai ita shine.
Ta ce to mene me za a fasa?
Kin san akwai da yawa wayanda suke so. Akwai wacce ta ce ita in ta aure, gabanin auren ta fa ita za ta shiga ne kawai ta ɗan yi wata 5 ta fito.
Oh my goodness, oh my goodness.
Kawai ita dai ta yi aure, she wants to be independent a karan kanta.
Waya mutane suka ɗauki aure ne a nan? Gaskiya is not what people, ya kamata gaskiya a ce mutane su a dinga akwai counseling da ya kamata gaskiya a dinga ba, musamman yanzu a ce matasa.
Wallahi saboda yanzu darajar da ake bashi ya wuce nan.
Ya wuce wajen gaskiya kam.
Ai ba abun wasa ba ne da zaki ce wai you are going in for the money ko for wani ke naki kina da wani assignment, kina da wani mission for it. It can't happen now. Ba zai yiwu ba.
Abin da ya kamata a ce for life ne, ba a ma fatan dan kai aure ka rabu, ya zama mutu ka raba takalmin kaza, abin da ake planning kenan.
Yauwa.
Amma ke ga wasu suna stipulating time, a ce su so in na yi shekara 2 ko 3 in fito.
In fito.
It doesn't really make sense.
Kuma wallahi kin ga majority masu auren like older men ɗin nan, su gaskiya mission din su kenan, ba duka ba.
Akwai wanda soyayya ne ya haɗa, Allah ne ya haɗa. Amma gaskiya majority ɗinsu za ki ga su mission ɗinsu kenan. Ita ina ruwanta in yana da mata ko me, ita dai ai yana da kuɗi at least. Kin gane irin wannan abin, kawai in kana da kuɗi shikenan. Meanwhile yanzu ba shine zaman lafiyan ba.
Kuma gaskiya zan ce miki ko akwai, kamar zan ce kafafen sada zumunta sukan play wani role a cikin wannan zamantakewan aure, saboda za ki ga wasu mutanen, me yasa ba a yawan posting kamar positive abubuwa na aure, sai dai negativity a dinga posting.
Ƙwarai. Thank you. Wallahi ba a posting, ba a posting.
So wannan abu ma yana canja mentality din wanda suke tasowa din. To kusan idan aka yi auren ma ashe ba a ma daidaiwa, idan aka aure ashe namiji zai wulaƙanta mace, idan aka so saboda kullum ana yawan posting. Amma wasu matan daga sun zo sun yi posting sun ce yanzu ba ki ga wani abu da yake ta yawa a kafafen sada zumunta, wannan mommy Z din ita ce ita ƙarfe 4 take tashi ta kula mijinta, aka dinga zage-zage.
Yawwa. A'a. Eh, take tashi.
Amma that's the reality of life. So mutane ba sa yadda akwai matar za ta irin wannan assignment da za ta irin wannan abubuwan, za a ce bauta take ko menene.
Ƙwarai da gaske kuma wallahi kuwa, kuma just pin that, kin ga wannan social media din ba kwa fitowa kuna faɗa mana positive, sai negative, negative, negative.
I'm telling you. It's very powerful. Ba a fitowa faɗa.
Mu da ba mu yi auren ba ana ƙara tsorata mu. Kin gane? Kana ganin kamar yadda ake cewa yanzu ai da ki je ga wahalan aure ga talauci, gwara ma a buga miki uban duka ki buɗe fridge ki ɗau lemo mai sanyi ki sha.
Da ka je kuma ga eh.
Ina lafiya?
Suffering and smiling. Suffering and smiling.
Suffering and smiling fa.
Wato wani gaskiya aure ba abin da zaki tsorata ba ne ba, ki yi addu'a. In kika san kika dace, kika kuma fi ka'idojin da ya kamata a bi. It's not too hard. The life is not too hard. It's not too hard like that.
Gaskiya.
Kin gane? Kuma kamar yadda na yi magana, just know what you want. Kuma abin daga personality din mutum ne, ba wai an ce dan ya fito daga kaza kaza ko kuma shi dan shekara da ne ko shi tsoho ne ko shi matashi ba ne ba.
Haka ne.
A daga personality ne, ka san me kake son ka aura.
Gaskiya. Ka san me kake so ka aura kam, ƙwarai da gaske, saboda akwai wanda dai ba su san fa wani irin character ma suke so ba, kawai su dai a yi a wuce wurin.
That's just it. To Allah ya sa dai mu dace. Eh, amma soyayyar tsohuwar saurayi da tsoho, kowa dai da lin ɗin shi. But ni dai gaskiya dan stand da wannan.
Kowa da irin nasa, mu ba mu zaɓa ba, kowa ya iya soyayya.
Gaskiya ne, to Allah ya sa dai mu dace.
Allah ya sa mu dace, amin.
Amin amin.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu, za mu sa ƙafa a shirinmu na farko, wato shirin zamantakewa. Idan kun shirya, ga zamantakewa.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana a kuma cikin wannan shirin. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Kuma a daidai wannan lokaci baƙuwar da za mu kasance tare da ita da kuma baƙo na musamman shi ma wanda za mu kasance tare da su, kamar da kuke kallo, ma'aurata ne, sun shafa shekara 4 suna aure ko suna zaune a gidan aurensu kuma suna zaune lami lafiya. Za mu yi duba akan batun nan da za ka ga ko za ki ga waɗanda suke da buƙata ta musamman suna samun ƙalubale musamman wajen ganin sun samu ma'aurata ko kuma sun samu manema har ma an aure su, ko wala Allah daga namiji ko kuma daga ya mace. Waɗannan matsaloli yana sa masu buƙata ta musamman shiga cikin ƙalubale har suka rasa wasunsu mazajen aure ko kuma su matayensu ko kuma su mazajen su rasa matayen aure. Kamar yadda na faɗa, Amina da Malam Muktar ma'aurata ne, ko na faɗa daidai?
Isa.
Isa ma'aurata ne kuma sun shafa shekara 4 suna zaune cikin ƙoshin lafiya da kuma aminci da soyayya. Za mu ji ta yaya aka fara wannan tafiya, ta ina ma aka haɗu, kuma me ya ba shi sha'awar kasancewa tare da ita despite wannan lalura ta musamman ɗin da take da shi. Sai ku biyo mu, wala Allah ya zama izina ga waɗanda suke so su nema ko kuma waɗanda za su nema. Barkanmu da shigowa.
Barka dai Hajiya.
Barkanmu dai. Barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yaya zamantakewa?
To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
A gurguje ina ga za mu so mu ɗan ji kaɗan daga cikin ɗan tarihin ku kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
Okay. To tarihin rayuwarmu?
Eh, naki kaɗan mu fara da ke.
Nawa?
Eh.
To ni sunana Amina Muktar Muhammad. An haife ni a garin Kano, na girma a Kano, na yi makaranta a Kano. Sannan yanzu ina da aure, ina da yaro guda ɗaya kuma shekara ta 28.
Allah sarki. Kai.
Na
You're looking 22 ko irin 21 ɗin nan.
I'm 28.
Masha Allah.
Kuma na haɗu da wannan larurar da nake da ita ne tun ina 8 years. Kin ga shekara 8.
Shekara 8?
Kin ga shekara 20 da ya wuce kenan.
Allah sarki. Eh.
Akwai wani lokaci dai tun ina primary one ne.
Kafin mu je ga wannan, bari mu je shi ma mai gidan nasa takaitaccen tarihin tunda Allah ya sa ya shigo shi ma ana za a tattauna da shi.
Okay.
To salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Isa Mansur Bello.
Ni ma ɗan nan Kano ne, unguwar Ƙofar Na'isa.
Masha Allah.
Eh, kuma na yi karatu a Jami'ar Bayero. Yanzu kuma ina aiki da Kano State Public Complaint Anti-Corruption Commission. Ni mai bincike ne kuma corruption risk assessor ne.
To me a hankali dai kenan.
Eh,
Kan mu je.
To ai za a yi ba cika samun wannan matsalolin ba.
Ba mu yi laifi ba ko? Ba mu da laifi.
A ba laifi gaskiya.
Kuma ba corruption. Amma dai ba a rasa corruption.
To ban ga dai alama ba.
Baka ga alama ba?
Eh, ban ga alama ba.
Ai ana gane alamu ko?
A akwai mana. Ai aikin ma da muke kenan.
To.
Ai muna duba risk na corruption. Me zai iya faruwa a samu corruption ɗin, sai a toshe kuma wannan guraben da za a iya samar da corruption ɗin.
To Allah, alhamdulillah, Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah.
Amina, bari in ɗan dawo gare ki, kin ce kin haɗu da wannan lalura?
Okay. Eh, na haɗu da lalurar ne shekara 20 da ya wuce, tun ina 'yar shekara 8. A time ɗin da abin ya faru, da akwai wata rana wata anti na ta zo gidanmu, to sai ta ce da Allah maman mu ta banni za mu je gidan sistan ta ana yin suna. To da ta ce ma dai ba za ta banni ba. To daga baya dai irin ta tambaye ta sosai, kuma ƙanwar mijinta ce, ba yadda za ta yi, sai ta ce to mu je.
Allah sarki. Eh, sai ta bar.
To bayan mun je ɗin ne akwai gidan wata ƙawarta ta ce za mu je. To irin mun je a cikin unguwa ne haka nan cikin gari, kin san lokacin da akwai bus da suke yawa irin yawo a cikin unguwa.
Eh, yawo haka shuttle.
To gidan su ƙawanta ta sai an tsallaka titi ne. To mun je za mu tsallaka, yauwa eh, sai suka tafi gaba ɗaya, ni kuma sai ina jin tsoro haka sai na dawo.
Ayya, ashe a tsallaka titi. Sai kika, ayya.
To sai ina ta dubawa time ɗin da nake ganin ni ya mun daidai in tsallaka.
Ashe kuma lokacin
Yauwa, a lokacin bus ɗin ta, to kuma irin ya ciko ta da mutane sosai. To ni ban ma san dai ya aka yi ba, kawai na ga na faɗi.
kawai kika ji an ɗauke. Ayya, subhanallah.
To sai da na faɗi ƙafata da dama irin a haka da ta kwanta sai ya bi ta kanta.
Sai ta na Allah.
To da ya bi ta kanta irin sai ya take half gaba ɗaya.
Na ƙafan.
Eh, dan sai da ƙashin idon sahu ya fita ma. To kuma da yayi haka irin mutumin shi ma wai ya ji tsoro sai ya sake dawowa.
Ayya, dai sake kuma ya sake bi ta kai.
Yauwa, sai ya sake sai zama half na ƙafar ta ma baki ɗaya ya fice a take a wajen.
A take a wannan lokacin.
Saboda ya ƙashin ma ya rugurguje da kitse da waye a gurin. To kafin dai a ce me, ita antin nawa da ƙawayen suna ta kuka haka waye.
Ai dole kowa zai shiga tashin hankali.
Yauwa, sun shiga tashin hankali. Sai wani abokin babana ya zo wucewa sai ya ganta, daman ya san ta, ya ce, "Ah, ya na ganki a nan lafiya?" Ta ce mishi ai ni ce. To shine fa ya zo haka dai aka lokacin waya ma bata yawa kamar yanzu ba. In aka kira babana aka gaya mishi abin da yake faruwa, daga nan police suka zo aka tafi asibiti. Dan ni ko su ma ban yi ba har yanzu kin ga 20 years amma ina tuno duka memories ɗin abin.
Baki ji komai ba? Eh, kina 8.
Ko su ma, eh, 8 years. Wallahi muka je, sai da muka je wajen asibiti guda uku a Kano ɗin nan suna cewa ai kafan kawai yanke ta za a yi saboda ta riga ta tashi, yauwa, ta yi damage.
Ta damage gaskiya ta din da ta yin nan kan.
To sai daga baya dai babana dai still bai yadda ba, sai ya ce to a ƙara, sai muka je orthopedic. To bayan mun je Dala orthopedic, a nan ne suka duba dai, sai da doctors ma da yawa suka gani suka ce to za a iya yin aiki amma za su ba da one week za a dinga duba, idan aka kafan yayi baki to shikenan, gaskiya dole sai a haƙura a cire ɗin. To haka aka yi dai, aka yi aikin ranar emergency, aka yi aikin da daddare. Bayan an yi aka ci gaba da treating ɗina har one week ɗin nan ya ana dubawa a ga kafan yayi baki kuma bai yi ba.
Alhamdulillah.
To da bai yi ba shine kuma sai aka fara jinya. Kin san kuma irin process sosai, sai da na yi 9 months ma a nan orthopedic ɗin ina jinya.
Oh, shi ma jinya wani process ne. Kina kwance.
Kuma sannan kin san in ba baby ba ne ba sa barin iyayen mutum su zauna, yawa, sai dai kawai su dinga zuwan min visiting haka da yamma ko da weekend.
Iyaye suna zuwa.
To tashin hankali dai ba zai misaltu ba, irin iyaye na tashin hankalin da suka shiga, mama na da babana sun rame a time ɗin.
Yayi yawa.
Dan har yanzu ina da pictures ɗin irin wanda ake mana sun rasa sukuni.
Eh,
In suka da gida ma suna zama an ce kawai su yi ta kuka da ita da shi, a rasa ma waye zai rarrashi wani.
Allah sarki. Me yake? Eh, haka rayuwan Allah ya aiko.
Saboda sun banni a asibiti su kuma suna gida.
Suna gida.
Gashi kuma ina cikin wannan halin.
Halin.
To a haka na yi jinya na yi jinya har Allah ya sa aka sallame ni. Bayan sun sallame ni aka bani crutches na fara tafiya da shi. Sai suka ce to da akwai buƙatar za su mun ɗan artificial leg da za a dinga sa saboda ƙafan nawa ya zama kamar ba shi da ƙarfi haka. In na sa artificial wannan shi zai sa ƙafan yayi ƙwari. To bayan an yi artificial leg ɗin shi ma na fara amfani da shi, sai kuma ƙafan yake lanƙwashewa haka. Sai kuma wani abu ya sake dawowa.
Sai ki ji ba daɗi je eh.
To nan ma yana da tsayi.
Amina, batun yana da tsayi sosai, ba zan katse ki ba har Allah ya kawo mu wannan gaɓar da ake ciki. Kin san idan lalura ta faru haka bai hana ki makaranta ba, bai hana ki mu'amala ba, bai tsayar miki da komai na rayuwa ba kenan?
Gaskiya dai abu ɗaya zan iya ce miki ya tsayar mun time ɗin da na yi jinyan nan a orthopedic.
Asibiti.
Yauwa, shine kaɗai na san 9 months nan, amma ina gama da nan ma na koma makaranta.
Kika ci gaba da karatu.
Yauwa, eh, kawai na yi repeating classes ɗina da na yi missing, na ci gaba da karatu, na yi primary school, na yi secondary school, boarding school ma ne.
Eh.
A hakan?
A haka boarding school, boarding school dai.
Kika tafi boarding school? Okay.
Wallahi na yi boarding school a nan FGC Kano, kuma ni duk wani abu da kowa yake yi, ni ban taɓa jin wani abu a raina cewa irin wai na nakasa ba ko wani abu, saboda na san Allah ne ya riga ya kaddara, kuma na san iyayena sun yi iya bakin ƙoƙarin su.
Ba zai yi, za ki iya yi. Ba nakasa, ba nakasa a tare da ƙwarai da gaske. Ƙoƙarin
Na san da a ce da akwai wani abu da za su iya yauwa, saboda akwai time ɗin da har Cairo sai da muka je, sai da muka yi wajen 50 days ana investigation ma me ya kamata.
wani better way da za a yi da sun yi. A ga me ya kamata a yi.
To a nan aka gano ma ashe jijiyar da za ta sa kafar ta dinga girma ne ta riga ta yi cutting tun time ɗin da muka yi accident ɗin.
Ta katse, eh, an katse ta. Eh, so ba yadda za a yi.
Shi yauwa, ko an yi aiki dai still za ta tsaya a wannan 8 years.
Zamantakewa ne tare da Malama Amina da mai gidanta Malam Isa Muktar, inda muke tattaunawa tare da su. Tana da lalura ta musamman in har yanzu kika riske mu, inda kuma shi ya zama kamar supportive partner to her. Baya maganinta da wannan nakasar, ita ma kuma haka Allah abin bai hana ta ci gaba da abubuwan da take yi na rayuwa ba. Ku biyo mu don jin yadda hirar za ta kasance. Amina, barkanmu da dawowa.
Na'am. Yauwa, barka dai.
Kin san da ke kamar yadda ya faɗa, wajen da kika fito kamar ba a cika samun ma mata su yi hoɓɓasa su yi.
Mm. Mm.
Me yasa a lokacin da wannan abin ya same ki, kafin ki dawo ki tunanin ci gaba da rayuwa kamar yadda ya kamata, akwai wasu tunaninnika ko thoughts da suka zo miki na cewa ka yanzu na shiga uku, yanzu ya zan yi, ko kuma ko da rana ɗaya baki taɓa jin wannan abin aiki matsala bace a gare ki?
Mm. Mm. Gaskiya dai da matsalar da zan iya cewa guda ɗaya ba ma dai a gurina take ba. Sometimes ne irin in na fita haka, mutane da za su dinga kallo na tun a lokacin haka. Wani in ya kalle ka sau ɗaya ma ba zai bari ba, sai ya ta bin ka irin yana kallon ka. To da na ɗan fara jin irin abun, sai in ga to me isa ne za a yi ta kallo na ne, kuma dai ai ba ni kaɗai ce nake da wani irin haka lalura ba. To amma kuma kullum idan na dawo gida ina gaya mamanmu, za ta yi ta gaya min maganganun da za su kwantar min da hankali cewa kaza.
Allah sarki.
Ta ce min to ai mai lafiyan ma kallon shi ake kaza kaza kaza. To kuma babana shi zai ta ƙoƙarin irin duk wani abu da yake ganin ina buƙata na rayuwa zai mun providing, kawai in gama cewa na yi liking wani abu da ba zan iya shiga cikin ƙawaye na ko wani abu ba.
Kada ma ki ji wani abu.
So kawai ni tun daga wannan abun guda biyu da na samu daga kawai sai na samu a raina cewa kawai Allah fa haka yake so ya gani.
Sosai.
Kuma duk wani damuwa da zan yi da waye ba zai haifar min da komai ba ma sai koma baya. To tun a lokacin kawai sai na samu a raina, tun ina ma ƙarama har addu'a nake in ce akan kafata lokacin ana ta ci gaba da neman abubuwa. In ce Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. A haka hakan dai kawai har na zo yanzu dai ni ban taɓa jin komi ba. Zan je makaranta, duk makarantar da na zaki ga ma irin an san ni a cikin ƙawaye na, ina komai tare da su, bana jin shakkar komai.
Eh.
Ban taɓa wani raɓe-raɓe ba, sai ƙawaye na su ce min wai wani ya kira su ko wata sun ce wai kai ƙawar taku tana burge ni, gashi tana da larura amma tana shiga tana yin komai ba ta jin damuwa.
Allah sarki.
Ce to ya zan yi in na ma damu, ƙaddara ce, haka Allah yake so ya gani sosai.
Ƙwarai, haka Allah ya aiko miki da ita. Malam Isa, muna magana kan abubuwan da kamar suka janyo ra'ayinka kama neman ta ko kuma wani abu.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin irin shagulgulan aure da hidindimomi, babu wani abin da ka ga ya shige maka duhu ko kuma ka ji kawai ka ya ɗan sosa maka rai?
Mm. Mm. Gaskiya babu. Tunda dai kin ga inda dai ake biki na yanzu dai al'adarmu kusan ba abin da ba muyi ba. Irin ace event da sauransu. Kuma mun je ɗin duk abin da ake yi ɗin an yi. Kuma dai ba wani abu da gaskiya aka ce wai ko an gaza ko wani abu.
Wani abu guda uku in na tambaye ka ka faɗa a kanta za ka iya faɗa.
Na'am.
Abu uku a kanta wanda ko a bacci aka tashe ka, ka san za ka iya faɗa a kanta.
Abu uku? Mm. To babba dai gaskiya shine jajircewa. Tana da jajircewa, duk abin da ta sa irin buri take so ta yi, za ta dage ta ga ta yi da addu'a da kuma hard work da kuma duk abin da ake buƙata ɗin a yi. Na biyu kuma shine haƙuri. Tana da haƙuri, kuma kin san an ce mai haƙuri yana da daɗin zama.
Sosai.
Yauwa, duk da dai wani lokacin an ce ana cutar da mai haƙuri, amma dai yana da daɗin zama saboda duk abin da ka yi masa zai yi haƙuri, maybe sai daga bisani za a tattauna kuma sai a samu maslaha daga matsalar da aka samu. Sannan kuma bayan haƙuri shine tana da kamar zan ce biyayya.
Allah sarki.
Eh, shine yi na yi bari na bari. To waƴannan dai su ne manyan abubuwa guda uku.
Amina, wai Hausawa suka ce zo mu zauna, zo mu saba.
Zo bisa. Haka ne.
Daga gida tafiya ta tafiya har kika dawo hannun shi mai gida da kuke tare da shi.
Mm. Mm.
Akwai wani lokacin da kika ji kaman wataƙila fa da ina da kaza na da ba zai mun kaza ba.
Mm. Kai.
Ko kuma ki ci kai ni da ma fa, kin gane irin so many irin waɗannan abubuwan, babu wani moment da za ki ce kin taɓa samun wannan ɗan tunanin ko da Ko akwai ba ki faɗa ba?
Eh, na gane. Gaskiya ni dai wallahi zaman da ba dan yana nan ba, wallahi bai taɓa min wani abu da wai zan ce irin ko da ba dan ina da kaza ba ba zai min ba. Komi yana min, saboda akwai wani abun ma idan ya min sai in dinga ganin ko irin in zan fita sai ya ɗaukan min yaro sometimes har jakata, abubuwa da yawa zai ce ba zan yi ba saboda kuma abun ma sai in gani zan iya yin shi.
Allah sarki.
To amma yana nuna min tausayi sosai, kuma ni ba mu taɓa fita wani guri na ga wai alamar yana jin kunya ya jera da ni ko wani abu ba. Kin ga kamar ko maganar biki da kika yi, haka muka yi events ɗin bikin mu gaba ɗaya, abokan shi ba wanda bai gayyata ba, da family da komai.
Allah sarki.
Kuma haka muka je muka yi events kala, aka yi abubuwa da aka gama. Kuma haka yanzu ma muke, duk inda za mu je, inda za mu fita tare da shi za mu fita ko ina muke so.
Me ya fi zama miki ƙalubale a zaman aure?
A zaman aure? To gaskiya dai a dai in dai za a bi ta larurar da nake da shi, abu ɗaya ne shi ma kuma lokacin da nake kafin na haihu. Yauwa, da cikin ya zo irin ya kai 7 months haka, sai medical shoe ɗin da nake amfani da shi daman guda biyu ne, sai ya zama wanda nake fita da shi duk inda zani nake zuwa da shi, sai ya zama kamar ina mishi nauyi.
Dama za mu zo wajen.
Bana iya saka shi na fita, sai kuma wanda nake sawa a gida.
Lalurar ma yanzu akalla ni ban ga lalura ba, har ga Allah. Ni ban ma san in kika ce min ina take.
Eh, ba a gani.
To me ita, wacce ce ita? Kafa, yes, ta amma
Eh, kafa ce ta zama tunda aka yi accident na gaya miki half ɗinta ya fita.
amma kina amfani da wata?
Eh, da tawan, sannan kuma sai suka bani wani medical shoe da na ce miki sanda muka je Egypt suka mun shi, sai nake saka, sai tsawon ya zama equal da tawa mai lafiya.
Eh.
Kin gane, idan na saka yanzu ne ma ina daɗa girma haka sai nake ɗan yin ɗingishi ana gani, amma da lokacin da irin
Okay, na gane. Ni ban ga wani lalura ba gaskiya.
Ai kin gane Hajiya, sorry.
eh da da farko ɗin nan ba a gani.
Ƙafar ce tun 8 years ɗin nan, to a wannan haka take kamar ta 8 years
Ta tsaya a girmanta.
Okay, bata ci gaba da
da girman feet ɗin
Eh,
girma ba.
bata ci gaba da girma ba.
komi.
Na gane.
So ta ɗage yanzu kamar bata fi iya nan ba. To
Yauwa.
Okay.
ragowar sai an yi supporting ɗinta da medical shoe
Wani medical.
Okay, shi medical shoe ɗin yana da
wanda shine
Eh,
tsayi.
iya da tsayi, yawwa.
yana da tsayi tun daga haka ya fara har ƙasa kuma, amma kin ga shi ma akwai ƙafa a jikin shi da zan saka takalmi a jiki. So yanzu idan na sa takalmi ma covered ko na sa socks, ba za ki ga ma wancan ɗin artificial ba ce.
Okay. Ban ga, I was sorry, kiya kin da baki ga ina ta dan yin haka ina leƙa ba because ina ta so in ga meye ni kuma
Eh.
Eh, haka ne, sai dai idan ina tafiya ɗin kamar in ban saka shi covered, mutane za ki ga wasu nan da nan sun gani za su yi ta kallo na saboda an ga ƙafa guda ɗaya ta roba, ɗaya kuma an ganta.
ban ga alamun wani lalura ba. Allah sarki. Eh, an gani ba
To shi ne daman nake using da shi kuma guda biyu. To ni wannan ina jin shi ne kaɗai ƙalubalen, kuma shi ma kawai sai na zauna a gida tunda daman ya kai ma 7 months lokacin saura kaɗan.
ba kya fita.
Eh.
Wasu sana'o'i, Malam Isa, bari in dawo kafin in dawo ga kan zan tambaye ki maganar sana'o'i.
Na'am. To.
Akwai masu kallon mu da dama, kamun mu je ga shawara.
Na'am.
Akwai, ka san akwai wannan societal influence ɗin da samarin yanzu suna so kawai su ga sun auri, ka gane dai abin da nake nufi, irin ya zama ai macen da kamar yadda ta faɗa ne zaka tafi ko ina da ita ne, baka da yawa, ka gane, wata ilma kaza.
Na'am. Sosai, sosai, sosai.
Wani irin a cikin peers ɗinka ko a cikin wanda kake mu'amala da su, kana ga akwai irin masu wannan tunanin? Kuma idan akwai irin masu tunanin, kana ga ta yaya, wani irin ma ba shawara ba a ce wani irin mataki za ka ɗora su akai idan har suna da tunanin da akwai wanda suke kalla, akwai wanda suke turowa da dama su ce miki saboda ni kaza ne mijina yana min kaza, ko kuma ya zo zai aure ni sai da muka gama magana kawai sai na nuna mishi na ce mishi ni kaza ne sai ya daina zuwa da sauransu.
Kaza ne.
Wasu irin matakai ko kuma wani irin shirya musu mind za ka yi na cewa wannan ba wani abu ba ne na rayuwa, kuma ta yaya ya kamata su fara fuskantar irin wannan?
To farko dai gaskiya, in dai ka ga irin mace mai irin wannan kana so ka aure ta, ko kuma mace ta ga namiji mai lalura irin wannan ta musamman, farko ka fara shirya zuciyarka cewa za ka rayu da wannan lalurar tata. Duk wani abu da zai iya zame mata misali ƙalubale, kai ma ka ɗauke shi a matsayin ƙalubalenka. Sannan duk wata matsala tata ka ɗauke shi a matsayin ko matsala tasa.
Ni kuma ɗazu na ji ka ce kamar baka ganin lalura.
Eh, ai to ko baka gani dai tana nan. Ma'ana bana gani in the sense that ba ta sa wa yau a zuciyata cewa ga cewa kamar ita ta wani gaza min ta wani guri ba.
Baka sa a zuciyanka. Tattaunawa tare da su a wannan zango. Amina mai lalura ce ta musamman, amma bai hana ta cimma burikanta na rayuwa ba. Idan kina kallon mu, ke ma za ki iya cimma dukkanin burukan da kike so ki cimma, ko za ka iya idan har kika samu supportive partner ko kuma waɗanda suke taimakon ki a tare da ke, wala Allah ga miji, wala Allah ga iyaye, kamar irin Malam Isa. Barin sada ku da su a karo na uku domin su ba mu shawarwari akan wannan batu. Malam, na tafi kana magana akan yadda mutane kamata su preparing mind ɗinsu.
Na'am. Yawa, eh, su prepare mind ɗinsu cewa duk wani matsala ta abokin zaman nasu tasu ce. Sannan kuma su san cewa al'umma duk wani kallo da za su yi musu, wannan abun kar ya discouraging ɗinsu. Kamar yadda ta faɗa yanzu dai mun fito da ita, duk wanda ya kalle mu sai ya ƙara da kallo na biyu.
Me yasa?
Saboda in an gani take tafiya, za a ce, "Ha, shi wannan maybe gurguwa ya aura," ko kuma a ashe gurguwa ce, irin wannan, kin gane?
Eh.
To dole sai ka yi preparing mind ɗinka cewa duk wannan abun ba zai shafe ka ba, ba zai dame ka ba na farko, sannan ba zai shafi mu'amalar ku da shi wannan wanda kake zaune da shi ɗin ba. Saboda rashin damun ka daban, kuma shafin mu'amalar ku daban.
Kuma shaƙuwar mu'amala sosai.
Yauwa, saboda idan bai ma dame ka ba amma kuma ka zo kana jin, "Kai, ni fa wannan gaskiya tana zame min matsala," ko kuma irin wannan, "Ina so in je guri kaza amma ni gashi ba zan iya zuwa da matata ba ko ba zan iya zuwa da mijina ba in namiji ne." To kaga wannan ya shafe ku kenan, ya shafi rayuwarku. To sai ka yi preparing mind ɗinka against wannan. Sannan kuma
Ka san irin wannan yana faruwa ne ma ga waɗanda suke auren ba zuciyan suke aura ba, gangan jiki mostly, abin da mace take da shi ko kuma abubuwan take da shi.
yauwa, gangar jiki ne, yauwa, eh, yauwa,
An ce yes, shi ma is another factor, amma ba wai shine zai zama abin da zai ja mutum ya ce wai kawai duka zai iya ita ya faru ma da ita da wuri.
yauwa, sosai, sosai,
Kai ba wani bai san tsakiyansa ba, baka ma san ƙarshen ka ba, so komi kai kanka zai iya faruwa da kai.
sosai. Dama ai shine farko ma tukuna aure kan sai ka san cewar ba wai physical body ka aura ba, human being ka aura.
Yauwa, sosai.
Shi kuma human being mutum dole shekaru suna ja iya depreciating kamar in terms of value, physical value da nashi ko. To sai ka yarda da wannan cewar, kuma ka yarda cewa kaddara ma za ta iya zuwa. Balantana kuma ka zaɓi ma wanda already dama ya samu irin wannan kaddarar, to dole ka shirya kanka cewa za ka ba shi dukkan support da yake buƙata.
Amina, ɗan ƙalubalen da muka fara magana a kai, kin yi magana a lokacin da kika so haihuwa.
Mm. Eh.
Akwai wasu shawarwari daga likita na yanda ya kamata in kika yi conceiving zuwa wani period zuwa wani period? Ga masu kallon mu, akwai waɗanda suke da lalura irin naki kuma watakila suna shirin yin aure, ko kuma watakila in suka ji daga wajenki zai ɗan shirya musu mind ɗin su ce okay, ga fa abin da zan.
Eh. Mm. Mm. Za a yi.
Kin san wasu ba su damu da zuwa asibiti har a yanzu da muke magana.
Zuwa asibiti ba. Eh. To ni dai gaskiya farko ban ma samu wani matsala ba, amma kullum na je asibiti ina gaya wa doctor. To gashi fa ina da lalura kaza kaza, na nuna mishi ma, saboda shi kanshi doctor ɗin ma time ɗin da na nuna mishi irin na ga ya ɗan kamar bai taɓa ma lura ba time ɗin da nake zuwa gurin shi, sai da na mishi bayani.
Eh, eh,
Ya ce a to ai wannan ba komai tunda ƙafanki ne, ba wani abu ba ne, ba zai shafi komai ba. Na ce to a haka ina ta zuwa antenatal ina komi dai ban samu wani matsala ba, sai daga ƙarshen nan ne shi ma kuma matsalan kawai ni ce na gane cewa kawai sai na ga dama akwai time ɗin da yake ɗan samun matsala, akwai inda ake kaiwa ana gyaggyara man shi wani lokacin.
eh.
To time ɗin sai na ga kawai ya sauka daga jiki, ya yauwa nauyi ya mishi yauwa.
Nauyin maybe ya masa yawa tunda akwai mutum a ciki.
To sai na muka bayar aka gyara. To bayan ko 2 days ne na saka sai ya kuma cira, sai na ce okay, to wannan nauyi na ne ba zai ɗauka ba. To amma ɗayan shi kuma ina sakawa normal.
Wane buri kike so ki cimma a rayuwa, Amina?
Gaskiya to ina da burika da yawa, amma dai ina son Allah ya raya ni, saboda yanzu ni kin ga malamin makaranta ce, ina so in ƙara in fi haka, kuma ina son ni ma in zama wata abar kwatance wadda mutane za su yi alfahari da ni. Ina son in samu nima ilimin da zan ba wa wasu, kuma sannan ko ita wannan larurar da nake tare da ita in zama madubi ga wasu wanda suke cewa yauwa suke ganin cewa ba za su iya wani abu ba, a su ga in Allah ya ɗaukaka ni ko da na yi wani abu da za a san ni su ce kai ashe ni ma fa zan iya, ga wannan amma haka bai hana ta ta yi kaza ta yi kaza ba.
Ga wasu allon kwaikwayo. Gashi ita ma zan iya kaza.
Gaskiya ina da wannan burin, kuma ina da yake ina ma yin business, ina daɗa roƙon Allah ya daɗa ƙarfafa min business ɗina ya ɗaukaka. Ina son dai duk abin da nake yi Allah ya bani nasara a ciki, in samu albarka kuma mutane su amfana da ni.
Me ya fi burge ki ga ɗazu na fara miki tambayin ba mu gama ba na katse ki na ce me wannan ya zaki classifying ɗin shi a matsayinsa na mai gida a gare ki?
Mm. Mm.
Kina tunanin idan da baki samu wannan laruran ba, would it have still be the same, ko kuma kin gane yaya za?
Eh. Ok, ko za a samu bambanci
Eh, maybe da ba shi ba ne.
ba ne. Ok, ba shi ne wai mijina ba?
Eh mana, probably, maybe kuma.
Eh, maybe da ba. Gaskiya ina wannan tunanin. Wani lokaci ina cewa kai maybe da ba shi ba ne zan iya samu. Saboda kin ga kamar yadda muka faɗa family mu da ni da shi kusan ɗaya ne. So kin ga family shi da nawa duk sun san cewa ba za su mun wani abu da maybe kin ga da wani ne na waje ko shi yana so na ɗin hakan family shi za su iya irin yauwa ko bisa hana ba an yin ma dai ba za a rasa 'yan wani ƙanana ƙananan maganganu ba.
Okay. Hanawa. Me best color shi?
Best color ɗin shi?
Baki sani ba.
Na sani. Blue.
Turaren shi fa?
To.
Ba kar ka faɗa mata, kar ka bata satar ansa. Kar ka bata satar ansar ta.
To shi kenan na haƙura.
Baki san shi wannan, kin haƙura baki sani ba. Malam, za ka ba masu kallo shawara, lokacin namu ya kusa ya karkare akan wannan, kan kamar yadda ɗazu na faɗa matakai, to yanzu a shawarance za ka ba su.
Na'am.
Maza su sani cewa auren ba kamar wani littafin Hausa ne da na taɓa gani shekaru da dama, wai gangar jikinta na aura, da aka zo aka samu irin waɗannan laluran abubuwa suka yi ta shigowa aka kasa, especially yanzu da zaka ga al'umma ko society, abin da muke kallo a zahiri da shi muka fi a cuci maza ne kuma yake abubuwa dai cuta yayi yawa, zalunci yayi yawa, kowa burge wani yake so yi, ba kan kanka kake duba ba, ya zan yi a ce ni ce, ko ya zan yi a ce ni ne, ko ya zan yi duk inda nije in nuna matata in ce ai ga take, ga yanda take.
Na'am. Mm. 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 A cuci maza ƙwarai kuwa. Mm. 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 Ga ta ba gaskiya ne. Mm. Shawara dai ga maza shine in za ka yi aure dai gaskiya ya zama yes, physical attraction iya da muhimmanci a aure, amma kar ya zama shine ka ba mafi muhimmanci. Hali da kuma daidaituwar irin ra'ayinku a zamantakewa yana da matuƙar muhimmanci sosai. Saboda kin gane Hajiya, wani lokacin ma zai iya yiwuwa halin na mutum mai kyau ne, amma maybe kuma kai kuma ba mai irin wannan halin kake so ba. To sai a zo ta samun kuma saɓani da zai samar da matsala.
Saɓani.
So ka yarda dai cewa halinku ya zo ɗaya, irin ba ku da conflict sosai a irin choices ɗinku da abubuwan da kuke so a rayuwa da mu'amalolinku da sauransu, shi yafi muhimmanci fiye da physical. Shi yanzu physical ɗin nan masu ma lafiyar ma cike-cike ake yi, a yi ciko nan, a yi ciko nan.
Wallahi kullum rigima ake.
So in ka dakata wannan za ka iya ɗauko abun da maybe inda kake ganin sa a zahirin ma ba haka yake ba. So duk wanda dai ka zaɓa za ka aura, ka tabbatar cewa halinku ya zo ɗaya, sannan kuma za ka iya jure dukkanin wata matsala tashi.
Wane buri kake da shi a zama da Amina? Ba kishiya? Bari in ara miki baki, in roƙa maki, in roƙa maki. Duk ran da aka yi ki kira ni, zan aje interview nan.
To wai to ai yanzu ita kishi ai ba a cewa ba za a yi ba.
Zuwa take.
Ita ma rubutu ce Hajiya.
A ita ma?
Ai kaddara ce ita ba ko?
Gaskiya ne.
Yauwa, to if it is destined za a iya yi, amma kuma komai ba lallai kana da ra'ayin ba, amma idan kuma Allah ya kaddara ba ka iya kauce mishi ba.
Wallahi kishiya abar zama ne in dai aka samu nagari.
Amma ba dai babban burina shine na taimaka mata ta cimma dukkanin burinta na rayuwa.
Ina kake ganin ta shekaru 5, 6 da za su zo? Kuma wane irin hoɓɓasa kake bata wajen cimma waɗannan burukan da yanzu ta faɗa tana?
To gaskiya dai abin da nake ganin ta shi nan da shekara 5 shine ta zama 'yar kasuwa sosai. Saboda tana harka yanzu ta sai da kayan textiles ɗin nan online. To ina fatan in Allah ya bani dama in supporting ɗinta inda za ta kafu sosai kuma ta cimma burin da take da shi.
Akwai wani abun da sau da dama kana so ka taɓa faɗa mata da baka taɓa faɗa mata ba? Akwai wani abu da yake ƙashin ƙasan ƙashin ranka da kake so ka faɗa mata wata rana da baka taɓa faɗa mata ba?
Eh, abin da nake faɗa mata dai kawai nake so in faɗa mata shine ina son ta fiye da yadda take tunani.
Ya Allah, in tafa muku.
Shine kawai. Eh, shine kawai gaskiya. Duk inda take tunani to ina son ta fiye da nan. Eh.
Ayya Amina, kin yi sa'a kefa.
Mm.
To ai ni ba abin da zan ce wa Allah sai dai kawai na ce alhamdulillah.
Gaskiya baki da abin faɗa.
Mm.
Ba abin da
Mm.
To ki gode mishi.
zan ce mishi saboda dukkan abin da yake faɗa gaskiya ba wai yana faɗa ba ne kawai, na san haka ne.
Wala har za ku sani ƙwalla, kun ji daɗi.
To alhamdulillah.
Kin ga ke an daɗe fa ba a ce I love you nan ba, amma ke a ɗaya ma aka ce miki I love you. Allah Ubangiji ya bar ku tare, Allah ya
Thank you. To amin ya Allah.
Ya Allah.
ƙaro danƙon. Amina, na gama tambayan ki abin da zan tambaya, ko akwai magana da ke so ki faɗa a ƙarshe ga masu kallo?
To ni dai abin da zan faɗa masu kallon shine dai akan maganar dai haƙurin nan ne da jajircewa da Allah. Ina roƙon duka haka da ƴan uwana da maza da mata, duk wanda Allah ya jarabce su da wata lalura su yi haƙuri, su san cewa haka Allah ya ƙaddara musu. Ba za ka taɓa tsallake ƙaddarar ka ba, amma kada ta sa su su zama na cewa wai suna yin baya baya da wani abu. Duk abin da kake so ka samu a rayuwa, in dai ka dogara da Allah ka jajirce, Allah zai cika maka burinka.
Kada mu yi wannan mu manta da albasa ne kuma ake cewa. Daga ƙarshe zan so mu ba wa iyaye shawara.
Suya.
Kin san yawanci gaskiya, yawanci ba sakaci ba ne, amma yawanci za ki ga yanzu za ki ga yara suna ta roaming a titina kamar ma ke da ma wanda kuka tafi da shi wanda kuka to, amma iyayenmu da dama yanzu wasu cikin gari sau da dama za ki ga yara suna yawo, wani da ɗan ƙaramin wando, wata mace, kin gane irin wannan yana alayi halin abin da Allah ya aiko sai ya kasance, amma dai ya kamata a sake saka ido sosai wajen ganin an killace yara, an ajiye su a yanda ya kamata.
Yauwa. Eh. Na gane, eh. Eh, faru, eh. Sosai. Yara.
In waje kusa da titi ne, bai ma kamata yaro ya in za a hau titi akwai yanda wasu da zaki ga sai an matsa kamar su karotan nan suwa zaki ga an taru, eh, amma in kina tafiya a hanya ko da mashin ko da keke ko da wani abun hawa, sai ki ga sai dai ke ki tsaya ma yaro in ya zo, ba a duba gefe da gefe kafin.
Eh, sai sun zo sun tsallakar da su ba. Eh. Yaran su wuce.
Ban sani ba yallaɓai, ko kai zaka ba ma iyaye wannan shawara?
Mm. Eh, gaskiya shawara ce mai matuƙar muhimmanci. Farko dai dama shi ɗa ai amana ne Allah ya baka. To kuma amana ko ta mutunci ya kamata ka riƙe ta yanda ya kamata, barantana kuma wacce aka ce Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya baka ita. So wajibi ne iyaye gaskiya su duba irin wannan al'amura ɗin.
Kai Malam, ina godiya ƙwarai Malam Isa da lokacinka.
To, na gode Hajiya. To, na gode.
Hajiya Amina. Hajiya ne ga matan da hamshakiyar 'yar kasuwa ce kwanan nan.
To akwai niyya kam.
Eh, to daga dai wannan tasha muna miki fatan alkhairi, Allah ya baki cimma dukkanin burinki.
Eh.
Kuma ni kam ba ni kaɗai ba, duk wanda suke ɗakin nan sun san you are in a safe hand.
Thank you.
Inda yanda kike tare da shi babu inda ba za ki je ba.
Insha
So baki da wani abin da zai tsaye da ke, sai dai mu ce Allah ya baki sa'a, Allah kuma ya baki nasara, Allah ya ci gaba da haɗa kanku ya kuma ci gaba da baku zaman lafiya.
Insha Allah. Amin. To amin ya Allah, amin
To amin ya Allah Hajiya. Mun gode.
Amma ki daina nuna shi a mutane.
amin. To shi kenan.
Masu kallo, muna godiya ƙwarai da lokacinku da kuma kasancewa tare da mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan zaure.
To mun gode da damar da aka ba mu.
Kun ji shawarwari daga bakin lovebirds ɗin nan da nake tare da su da suke cikin soyayya kuma cikin aminci kuma cikin taimakon juna, wato Malam Isa da Malama Amina. Da wannan nake cewa mu haɗu da ku a wani makon Allah ya so. Kada ku manta, za ki iya ko za ka iya turo mana maudu'in da kake so mu tattauna tare da kai ko da ke. Ki kuma zo ɗakin nan kamar yadda muke zaune da Hajiya Amina da kuma Malam Isa mu tattauna tare da su akan batun da duk kuke so ku tattauna.
Mu shakata, inda a daidai wannan lokacin mun karɓi bakoncin Musbahu I Khalid, wanda shine bakonmu wanda zai nishaɗantar da mu kai tsaye a cikin ɗakin shirye-shiryenmu, daga bisani kuma mu tattauna tare da shi. Bari an sada ku tare da shi. Musbahu, barkanka da shigowa.
Yawa, barka da zuwa.
Ya da ka kasa yaya ko baka karya ba ne ba kafin ka shigo? Barkanka da shigowa.
Na ci abinci, yawa barka dai.
Yaya gida? Ya sana'ar waƙa?
Alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah.
Ka ɗauke shi ma a matsayin sana'a ko kuma saboda nishaɗi ma kake yi?
A ni sana'a na ɗauke shi mana.
Waƙar ko?
Eh mana.
Gaskiya ne. Wace waƙa ce za ka yi mana na farko?
Albishirinki.
Albishiri kake mana? Ko akwai wata da kake wa albishirin aure?
Yawwa, eh.
Bara dai mu shiru dai.
Eh, wacce nake wa albishirin ba ta nan.
To idan ka shirya ga ka ga masu kallon mu.
To shi kenan na shirya.
Beats Karama Records.
Albishirin ki zuciyata ta yi na'am da saƙonki, karɓi riko na zuciyata na yi shiri ni zan baki. Ke ce farko a zuciyata ke ɗaya ni na ba maki, burin da ke kulla zuciyata bai wuce ni na same ki. Za na faɗa ko ina aji na abar sona ina san ki, har abada ke nake muradi bani gudu a ƙaunar ki. Albishirin ki masoyiyata, albishirin ki masoyiyata. Karki ji wai zuciya a san ki take samun annuri, karki matsa ganin kike sa zuci ta ƙara yin buri. Zaman mu da ke zuci ke muradi a raina kin yi tasiri, idan kuwa na same ki zan kasance koyaushe cikin tsari. Abin da yake zuciya take ƙaimi zan ba labari, masoyi yake ce farin ciki na babu batu na inkari. Albishirin ki masoyiyata, albishirin ki masoyiyata. Banda gurin da zan sanya soyayya ba ta ki ba, kin cika zuciyata masoyiya ba zan bar ki ba. Yau na yi fari cikin zuciyata ba wata fargaba, sabon yanayi ya same ni wanda a da ban san shi ba. Na kira ki sarauniya ke kaɗai ke mulkin zuciya, ƙaunar ki nake idan babu ke ba za a gano ni ba. Albishirin ki masoyiyata, albishirin ki aminiyata. Ke ce ni, ni ne ke soyayya ke na bawa ni, zana riƙe miki alkawari ke riƙe na maza ga zamani. Na yi miki tanadi zan zamo miki bango kawai ki zaɓe ni, yarda na baki na san ba za ki bari ba a ƙara min joni. Ke ce tawa buri na raina, ke ce tawa sanyin idona.
Wow, ai Khalid, ni ina zaune a dan nace to ni kuka zan yi ne koya, saboda waƙar da kake kusan kaman zai sani kuka ne, amma kuma sai da nake jin kalaman waƙar, ashe wata kake tsara haka na bata albishir. Sai dai ce to bara kawai share ba sai na yi kuka ba kenan. To yanzu mu kalla shi wannan, wai musu ba ina da tambaya.
To.
Kana soyayya?
Eh, a yanzu dai ba na yi, a da dai ina yi.
Amma a daɗin da kai soyayya, wannan kalaman da kake faɗa, idan ka je mata haka kake yi, ka tsaya haka kana mata kalaman soyayya, ko kuma akwai wani action da kake nuna?
Eh.
Saboda na ga kana ta yi kamar baka son kai mata maganan ne.
Eh to gaskiya.
Ko dama kai dan silent mutum ne? Ba dan wannan ba ne.
Eh, gaskiya dai gaskiya ba irin wannan abin nan ɗin ba ne ni kam.
Eh, ba wani baka da wannan kazar kazar.
Yawwa, eh gaskiya bana kazar-kazar sosai.
Eh, gaskiya ne. To okay, ya to nice.
Haka mood ɗina yake.
To ya waƙa ka ta biyu, ya sunan waƙa ka ta biyu?
Ƙauna ce.
Ƙauna ce.
Mhm.
Wanda masoyiyar taka gaskiya, to din da dai take gaskiya daidai wannan lokacin da na san she's enjoying gaskiya. Za mu baka dama. Kai kaɗai za ka yi waƙar ne ko kuma na ga kana kiran wata, akwai wacce za ka yi maka amshi ne?
Eh, akwai wacce za ta yi amshi.
In babu fa ni ina amshi.
A bismillah.
Ah no, baya a nan za ka ƙure ni, ai sai ka bari sai mun yi rehearsal a baya. Bara mu ga wacce za ta shigo. Hajiya, barkanki da shigowa.
Yawa, barkanku.
Takunki kaka a hankali kamar bidiyo za a yi. Ya sunan hajiyar?
Sakina Hamza.
Sakina Hamza. To tare za ku yi waƙa kenan. Ko ita ce ɗin? Bara dai yi shiru. Na ba ku dama idan ka shirya ga ka ga masu kallon mu.
Ƙauna ce ta sanya nake jin kin zama rayuwata. In ba ke koyaya zan yi na ɓoye damuwata. Ba madadin ki guna a so ni ke ce garkuwata. Labarin da ke zuciyata gunki kaɗai na furta. Ki aminta da ni mai zauna da ke in ƙarasa rayuwata. Kin shiga raina zuciya kyauta na baki ‘yan mata.
Domin ka ne zuciyata ta gamsu da so yana kau da kunci. Har na gane soyayya na sanya ta saka a maka barci. Samun ka ni na yi dace, albishirin ka zan ma tukwici. Abadan da ƙaunar ka zana mace ni a san ka bana takaici. Zuciya tana baka bani gudu a ƙaunar ka. Ni dai ina son ka, ƙaunar ka ta cikan zuciyata.
Zuci ta yi dace ta rayu da ke ya abar yabona.
Kai ne dai guda wanda babu kamar ka farin ciki na.
Ƙaunar ki kwana riƙe ban saki komai tsanani da ƙuna.
Na kan ji farin ciki san ka ya taɓa zuciya kamar raina.
Abadan ina son ki ke ɗaya ce a raina.
Ni ma abadan ina son ka ba madadin ka guna.
Ƙauna ce ta sanya nake jin kin zama rayuwata.
Ƙauna ce ta sanya nake jin ka zama rayuwata. Ƙauna ce ta sanya nake jin ka zama rayuwata. In ba kai kwa yaya zan yi na ɓoye damuwata. Ba madadin ka gona a so ne kai ne garkuwata. Labarin da ke zuciyata gunka kaɗai na furta. Ka aminta da ni mun zauna da kai in ƙarasa rayuwata. Ka shiga raina zuciya kyauta na baka ɗan gata.
Wow, ai Khalid, waƙa ka ta yi min daɗi gaskiya ƙwarai da gaske.
Thank you.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske, amma karin farko mu kalla ma shi waƙoƙinka da kake, me kake la'akari da su idan kana son kai waƙa?
Eh, in ina so na yi waƙa, Ina samun kaina ne cikin irin yanayin ina jin shauƙi irin na soyayya ko kuma ina sauraron waƙoƙi haka na soyayya like irin waƙan Nancy Ajram ko kuma waƙan Zuchu da take Tanzania.
Mm. Shin za mu ce kai baban soyayya ne ke? Ka taba ma soyayya ko kana cikin kana da aure ma tukunna?
Ba ni da aure.
Kana soyayya amma?
Eh, a da na yi soyayya.
A da ka yi soyayya, me ya faru yanzu?
Yauwa.
Kai an yi breaking hearts ɗinka ne ko kai breaking? Ka san ku maza ba ku yadda ku ke breaking hearts, ku dai kawai matan ne suke breaking hearts. Yanzu ba mu labari me ya faru.
Eh to. Eh, gaskiya ba yaudara ta aka yi ba. Kawai dai irin jarrabawa ne na soyayya wadda nake so ta rasu.
Na'am.
Sai na haƙura kawai.
Allah sarki, Allah ya ji ƙanta.
Amin summa amin.
Na'am, daga nan kuma sai ka rufe shafin soyayya.
Gaskiya na rufe shafin sai dai kuma
Ba ka ganin akwai wata za ta iya ɗan replacing ɗinta? Zama haka fa hatsari.
eh to, ban sani ba dai zuwa nan gaba maybe a samu wacce za ta replace ɗinta.
Me da me kake buƙata ka gani a cikin mace kafin ma ka faɗa soyayya da ita? So that at least saboda mu tallatar da kai yanzu. Wataƙila akwai wasu ma a can.
To ai babu wurin ne ba, amma na yi kasuwa babu wurin ba zan karɓa.
Akwai mana, dan me zaka ce haka? Amma yanzu mu kalla me da me kake ganin kama a jikin mace zaka san, ko kuma a ɗabi'arta ko kuma a character ɗin zaka ce kai wannan zan iya soyayya da ita.
Eh, gaskiya dai to kyan hali dai shine farko.
Kyan hali.
Yauwa. Sai kuma ya kasance dai kawai.
Masu kallo, ina mata masu kyan hali, ga kasuwa na mun taran muku. To yanzu mu koma kan batun waƙa da kake yi. Shin waƙar da kake ka ɗauke shi a matsayin sana'a ne ko kuma kana yi saboda nishaɗi ne?
Okay. Eh, gaskiya waƙa na ɗauke shi business ba wai entertainment ba. Kawai na ɗauke shi matsayin sana'a ba wai nishaɗi ba.
Na'am. Na'am. Saboda shi kuɗin da yake ciki ne kake son yin waƙar. To yanzu mu kalla, idan aka baka dama ga waƙar da kake yi, idan kana son ka yi waƙa musamman idan misali yanzu akwai wani abu da kake son ka waƙe.
Eh.
Shin kakan fara rubuta waƙar ne a rubuce kafin ka shiga studio a haɗa maka kiɗa ne, ko kuma za ka fara samun kiɗa ne sannan ka nemi kamar lyrics ɗin zai je da shi?
Eh, gaskiya sai na yi rubutu sannan nake zuwa studio sannan har a yi beat ɗin. Amma dai mafiya yawancin lokuta gaskiya na fi rubutu akan na je kawai sai na samu kiɗa sai na yi.
Idan ka rubuta kakan kai a duba maka ko kuma ka yarda da abubuwan da ka rubuta a cikin waƙa?
Eh, gaskiya a da ina kaiwa a duba mun, ina kaiwa malamina ya duba mun. Amma yanzu ina ganin kamar a'a, ba wai ba wai isa bace.
Ka isa yanzu komai dai normal. To ina jin ka. Ina ji.
Yau da gobe ta sa in na rubuta ko da na kai kawai za a ce na yi daidai.
Idan ka yi waƙa, ta yaya mabiyanka suke sanin ka yi waƙa? Kakan sa ne a kafafen sada zumunta ko kuma in ka je gidan biki kake presenting waƙa? Ta yaya mutane suke sanin ma ka yi sabon waƙa?
Eh, in na yi sabon waƙa ina tallata shi a platforms da dama
Kamar wanne da wanne kenan?
kamar Audiomack, YouTube, WhatsApp, TikTok, Facebook.
A cikin wannan kafafen sada zumuntan da ka bayyana, wanne ne ka fi mu'amala da shi kuma me yasa?
Gaskiya na fi mu'amala da WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah.
Me yasa? Wata idan ban da contact ɗinka kenan ba zan ji ma ka taɓa yin waƙa ba, ban san ka yi ba ma, dole sai kana da contact ɗina ina da contact ɗinka kenan. Me yasa baka exploring other platform ɗin ba?
Eh, gaskiya dalilin da ya sa kawai in dai kina abin nan ɗina za ki iya samu. In dai kin yi searching ɗin sunana za ki iya samun aikina. To amma dai gaskiya abin da ya sa na fi abun nan ɗin WhatsApp saboda mafiya yawanci mutane yanzu ba kowa ne ya waye da ya je ya duba abin nan ya ɗauka waƙanka ba. A'a. Kawai wani zai ma magana ne da Allah ka tura mun ko kuma in ka yi kawai za ka tallata da kanka. To kawai dai na bari kawai zuwa mataki ne. Idan ka kai matakin ba sai ma ka yi abun nan ba.
Idan ka kai mataki a rayuwa, menene babban burinka yanzu? Duba da cewa mun shiga yanzu sabon shekara na 2024, menene mabiyanka suke expecting a wajenka kuma me kake expecting zaka ba mabiyanka a wannan shekarar musamman ta ɓangaren waƙoƙin da kake yi?
Eh, gaskiya ina expecting abubuwa da yawa waɗanda zan ba su kamar bidiyo da sabon audio da dai abubuwa dai gaskiya. Saboda ina tunanin ko kuma ina da yaƙinin zan kawo musu wani abu wanda maybe ba su taɓa jina da shi ba. Kawai irin kamar sabon amo ne.
Na'am. To muna jira, muna jira wannan sabon abin da zaka kawo.
In sha Allah ina tunanin haka.
Mu kalla a cikin mawaƙa, wane ne kamar allon kwaikwayonka? Ban ce ka kwafe shi exactly ba, amma irin abubuwansa na burge ka a cikin mawaƙa. Mu fara ma a nan ƙasa Najeriya.
Ok, a ƙasa Najeriya mawaƙin da abubuwansa ke burge ni ubangidana Salmanul Faris.
Wane ne? Salmanin Paris.
Yeah.
Na'am. Me da wasu irin abubuwa yake da yake burge ka?
Ka san wasu idan aka ce allon kwaikwayo, wani zai ce ai yadda yake shigansa, wani zai ce yadda yake waƙarsa, wani zai ce yadda yake mu'amala da mutane. Kai me da bai kai ka koya kai a wajen nashi, kuma abubuwan da yake burge ka?
Eh, gaskiya na koyi abubuwa da dama a wurin shi, kuma abubuwan da yake yana burge ni, nake jin ina son shi, yadda yake mu'amalantar mutane da kuma yadda babu mugunta ko wani abu makamancin haka a cikin ran shi. In ka zo baka iya abu ba, zai koya maka. Sannan zai sa ƙarfin shi da kuma abin da Allah ya hore mishi wurin ya tallata ka, jama'a su san ka.
Gaskiya ne.
Sannan kuma wurin waƙa, kawai ina son waƙoƙin shi saboda da yana waƙan soyayya, sai dai na yana yabon ma'aiki. To yadda yake rerawan yana tafiya da hankali
Yanzu za mu baka seconds 2 ka rera mana waƙarsa da best waƙarsa da ka san yana yi wanda yake burge ka, shi waƙar shi allon kwaikwayon naka, a gurguje.
Ok. Amince da ni Annabi Sayyidil Abrari. Wannan waƙan yana ɗaya daga cikin waƙoƙin da suna burge ni a cikin waƙoƙin shi.
Yake burge ka. Gaskiya ne. To ai muna godiya ƙwarai da gaske da lokacin ka da ka ba muka tattauna tare da kai. Amma ina da abu ɗaya da nake son in tambaye ka, ban sani ba ko zaka bani dama.
Masha Allah. Ok.
Ina son ni ma in rubuta waƙa in kawo ma ka duba, saboda na ji daɗi da kace za a iya koyon waƙa, ni ma ina son in koya. Idan na zo dai za ka karɓe ni hannu biyu dai ina.
Eh to, zan iya dai kai ki wurin mai gidana
A'a, to ai shikenan, tunda kai ba za ka koya ba, matsala.
Ni ma koya nake.
To muna godiya Musbahu, Allah ya ƙara basira, godiya muke, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To, amin summa amin. Amin summa amin, na gode sosai.
Masu kallo, duka duka yadda hirar mu ta kasance kenan tare da babban bakon mu na daidai wannan lokaci, wato Musbahu Ai kenan, wanda muka kasance tare da shi kuma wanda ya nishaɗanta da mu. Da fatan mun ji daɗin waƙoƙin da ya yi, kuma da fatan dai a za ci gaba da kasancewa tare da mu, inda a daidai wannan lokaci za mu daɗa tabarmar shirye-shiryen mu na wannan lokaci, kuma za ku iya sauke kuma ku kalli duka shirye-shiryen da muka kawo muku a daidai wannan lokaci a manhajar YouTube, ko kuma ku sauke manhajar Arewa 24 on Demand domin kallon duka shirye-shiryen mu. A daidai wannan lokacin za mu ce mu kasance da ku kuma gobe idan Allah ya kai mu domin ganin sabon shirye-shiryen mu na Gari Ya Waye. A huta lafiya, sai an jima.
Katie, can I go for a break? Sorry, please, I had to stop. Abin nawa ne ya faɗi fa. Sorry, let me put it back. Went off. Kai, yaron nan ya sha ihu.
Aiman. To ga Umma.
To kai haƙuri, kai ka cika rigima.
A'a, majina kala kala.
Majina.
Sorry, kawo tissue.
Eh.
Aba, me abun kuka kai?
Ya gaji.
Aiman, eh, ya menene?
Kiga kuma yayi shiru.
Yayi shiru dama ai ko ya ɗauka wani abun
Yayi shiru ba?
Kin ya ne ba.
aiki.
Kiwa ne da shi.
Kiwa ce kawai. Wallahi kiwa ce.
Jahancinka.
Wallahi kuma yayi shiru.
Yawwa, thank you.
Madalla, ba su kallo, barkamu da dawowa. Kadan yanzu kika riske mu ko ka riska, Malam Usman da kuma Hajiya Amina ko Malama Amina muke tattaunawa tare da
Isa.
Malam Isa.
Ah, ya Allah, bari in sake ke. Sorry, let me take it again. Yanzu kuma Usman na baka ko?
Kuma kika ba da.
Let me take it again. Standing by.